Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ‘yan Arewa, akwai wani muhimmin saƙo da nake so mu tattauna da ni da ku a wannan lokaci. Alhamdulillah, lokaci na siyasa ya taho kuma an fara taɓa alli akan lamuran siyasa. To amma abin da nake so mu tattauna shine, kar mu manta mu ‘yan Arewa muna da manufa. Ya kamata mu shiga siyasan nan ko zaɓen nan da manufa. Shin menene manufarmu? Kar mu manta mu dimokuraɗiyya rusa ɓangaren mu ta yi, ba gina ɓangaren mu ta yi ba. Akwai dalilai da yawa. Dalilan su ne, yau mu duba mu ga yadda al'ummanmu darajarta take faɗuwa. Matasanmu sun shiga cikin wani wahami, ba su da wani gata, daga harkar jagaliya sai harkar daba sai karuwanci sai kawalci. Yawanci abin da yake faruwa kenan. Malamanmu karo suke da juna, faɗa suke da juna saboda saɓanin ra'ayi da bambancin mazhaba. Mu duba mu ga abubuwan da suke faruwa tsakankanin 'yan siyasa. 'Yan siyasa kowa bukatarsa ce a gabansa, babu ruwansa da matsalar talaka. Mu duba Najeriya ta Arewa, in ka kalli ɓangaren Northwest kusan ta rushe. Ka fara tun daga kan Sokoto, ka taho Zamfara, Kebbi, some part of Katsina, Seat of Caliphate ɗin nan gaba ɗaya kusan zaka ce babu zaman lafiya. Daga Kano ka buga mota ka tafi Sokoto, ba za ka iya ba, yawanci sai dai mutane su hau jirgi. Shin haka za mu kuma shiga wannan zaɓe na 2027 ba mu da manufa? Manufanmu shine a ba mu taliya mu yi zaɓe, manufanmu shine a ba mu kuɗi, manufanmu shine kawai ya za a yi wani ya samu saboda layinmu ne, in ya samu mun samu, saboda abin da za mu ci, saboda motar da za mu hau, saboda gidan da za mu shiga. To ya kamata mu sani in muka faɗi haka mun yi wa kanmu ganganci, mun yi wa kanmu kuskure. A lokacin da ka je ka ga Lagos, ka je ka ga Ogun, Osun, Oyo, jihohin nan na ƙasashen Yarabawa sun ci gaba. Haka wasu jihohi daga ƙasashen East, wannan South South sun ci gaba. To ya kamata a ce mu ma mu kalli menene matsalolinmu. Jiya fa ba haka muke ba, bai kamata a ce yau kuma mun zama haka ba. Yau mu ne koma baya a siyasar, mu ne muke cikin wahala, mu ne muke cikin talauci, mu ne muke cikin masifa. Duk abin da aka ɗebo a shara, Arewa ake kawo ta. Haka za mu tafi mu bar bayanmu? Shin haka za mu tafi mu bar 'ya'yanmu? Haka za mu tafi mu bar 'yan uwanmu? Arewa ta zama shaura, kullum masifa muke shiga iya wuya. Kar mu manta mu muna da manufa, muna da addini, amma yau mun koma kamar ba mu da addini, yau mun koma kamar ba mu da manufa, mun koma kamar ba mu da malamai, kamar ba mu da masu arziki, kamar ba mu da mafaɗa, ba mu da wanda zai faɗa mana gaskiya, ba mu da waɗanda za su ce ku taho mu haɗa kai domin akan buƙatar mu. Gaskiyar lamari, ya kamata wannan zaɓe da za mu shiga na 2027 kar mu dakata ta wanda suke tsofaffin cikinmu wanda ba su da manufa illa kawunansu. Na fi magana akan matasa. Matasa ƙalubalen ya fi yawa a gare mu. Faɗan daba ya jawo mu kashe kanmu, jagaliyar siyasa ta jawo mu kashe kanmu. Waɗanda yawanci waɗanda muke waɗannan jagaliyar ko faɗan daban, babu 'ya'yansu, babu 'yan uwansu. Akwai baƙin ciki da ciwo, kana ji kana ganin ga yaro very intelligent wanda in ka kai shi makaranta zai amfanu, in ka kai shi sana'a zai moru, in ka saka shi a al'umma shugaba ne, amma kirikiri an diskurar da future ɗinsa, an lalata rayuwarsa, kuma kowa babu ruwansa. Iri-iri na da muke son mu yi magana muna da yawa. Wasu suna gudun su yi magana saboda kar a zage su, wasu kar a yi musu sharri, wasu kar a yi musu bita da kulli. Amma muna maganar ya kamata mu zo mu ci gaba da tafiya a wannan tsarin, kuskure ne. Wajibinmu ne mu tsaya mu nutsu mu kalli. Ban ce wai 'yan siyasa akwai wani gara ba, ni a wajena duka ɗaya ne, saboda mai kasuwancinsu suke yi kasuwanci ne, ba wani abu da zaka faɗa sama da wannan. Daga 1999 to date ban ga wani ci gaba da demokuraɗiyya ta kawo fiye da mulkin soja ba. Duk da dai wannan lokaci ne na siyasa, lokaci ne na demokuraɗiyya, ba wai muna buƙatar soja ba ne, amma dai ci gaban Najeriya, Villa soja ce ta gina, Third Mainland Bridge soja ce ta gina, Aminu Kano Teaching Hospital soja ce ta gina, Wudil Academy Pola soja ne ya gina. Idan ka koma ka ga wannan Federal Secretariat, soja ce ta gina. Kai, kusan Abuja gaba ɗaya soja ne ya gina. Idan ka tafi Lagos, duk wani ci gaba soja ne ya yi. To me ci gaban siyasa? Me ci gaban 'yan siyasa?
Duk da muna siyasa, ina siyasa, kana siyasa, muna siyasa, me ci gaban siyasa? Me ta kawo mana banda rigima, banda rarrabuwar kawuna, banda fitina tsakaninmu, banda gaba da juna, banda zubewar mutunci, banda faduwar darajar Arewa, banda halin da muka shiga? Gari mai aminci kamar Sokoto yau ya zama kusan kwata a masifa ake. Ka duba gari mai daraja irin Zamfara da suke da ƙasar noma, suke noma, suke da ma'adanai, yau Zamfara akwai inda ba ka shiga. Mu koma mu ga Katsina, mu koma mu ga Kebbi, kullum an sace 'ya'yan talakawa, an kashe talakawa, ba a kashe masu arzikin nan, ba a kashe shugabannin nan. Saboda haka mu ɗin nan dai mu ne muke da ɗan yatsan da za mu zo mu dangwala ƙuri'a. Ya kamata mu nutsu, mu san ina za mu dangwala kuma wa za mu dangwalawa. Duk da babu na zaɓe, amma ya kamata mu nutsu. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wata signal da Allah yake wa mutum ya nuna mana Arewa mu tashi tsaye, Arewa mu tashi tsaye. Plateau ba lafiya, lokacin demokuraɗiyya aka fara. Some part of, in ka duba wasu jihohin ba lafiya, lokacin demokuraɗiyya aka fara. Maiduguri lokacin demokuraɗiyya aka fara. Akwai abubuwa da yawa da idan mun za mu gani. To mun yadda, mun gamsu, era ɗin nan ta demokuraɗiyya ce, duk da mun san wallahi demokuraɗiyya ba ta taimaki ƙasar nan ba. To mun yadda a zo a yi demokuraɗiyyar, mun gamsu da demokuraɗiyyar, tunda an ce gwamnati ta jama'a dan jama'a, kuma da ɗan yatsan talaka ake samun mandate, kuma shi ake kashewa. To talaka ka nutsu. Makarantunmu na firamare da sakandare an yayyanke, wasu an yi shaguna, wasu an yi plaza. Grant ya zo, ka ji asibitoci halin da suke ciki. Haka ake ta faɗa, muka yi ta campaign tun lokacin Janar Muhammadu Buhari, abin da muke ta expectation, muke ta expecting kenan. Yau ga halin da rayuwa ta same mu. Saboda haka wajibinmu ne mu haɗa a wannan manhaja, mu zauna mu tattauna, kar mu ce ba ruwanmu. Ittaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassan. Ba wanda ya ja kawai zai shiga cikin masifar ba. Saboda yau kana gani farm center kawai yara ne za su wuce, ka duba abin da ya faru, ba wanda isha. Duk inda ka sani wannan matsalar akwai ta. Don haka wajibinmu ne mu tsaya mu nutsu. Su kansu yaran nan da suke wannan abin yan uwanmu ne, kannanmu ne. Ka so shiga social media ka ga yadda kannanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu suka samu kansu, maza da mata. To ya kamata gaskiyar lamari mu nutsu. Wannan magana ce a taƙaice, ina so mu tattauna, kowa ya dinga kawo yaya za mu yi. Yau ba abin dogaro a Arewa, wala mai arziki, wala ɗan siyasa, wala malami, wala wata organization mai ƙarfi da za ta ba wa ɗan Arewa jirgin fito, babu. To bai kamata mu zama haka ba, bai kamata mu tafi a haka ba. Don haka ya kamata mu dinga taɓa alli lokaci zuwa lokaci kafin zaɓe, mu ga menene mafitar Arewa. Mu 'yan Arewa ne, ba mu da inda ikai Arewa, ba inda ya fi Arewa. Kar mu manta, yau in ka tashi ka tafi cira na sauran jihohi, kana ganin abin da kake gani, amma duk Najeriya ba wata kabila da babu a jihar Kano, kuma ba abin da ba sa zuwa su yi na sana'a, a ba su goyon baya da haɗin kai, a taimake su kuma su zauna lafiya. Amma mu mutanen Arewa ba ma samun irin wannan goyon bayan, in ma akwai ba dai kamar yadda ɗan Arewa yake accommodating ɗan kowace jiha ba. Saboda haka ina ba mu shawara mu tsaya mu nutsu mu tattauna. Ine mana fatan alkhairi. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.